Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'abota kallon tashar Bakandamiya TV, barka da wannan lokacin. Sannun mu da sake kasancewa tare da ku daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, inda za ku saurari labaru da dumudumin su tare da ni Fatima Hassan kamar yadda aka saba. Daga can ƙasar jamhuriyar Nijar, wani labari da dumudumin sa yanzu haka dai ya nuna cewa rahotanni na bayyana cewar tun daga wayewar garin yau an fara jin ƙarar harbe-harbe masu tsanani da manyan makamai a yankin filin jirgin sama na Diori Hamani da ke birnin na Yamai. Rahotannin sun bayyana cewar harin yana ci gaba, lamarin da ya haddasa firgici da kuma tashin hankali a cikin al'umma. Hukumomi sun gaggauta killace yankin gaba ɗaya domin hana yaduwar hatsari tare da kakkaɓe hanyoyin shiga da fita. Rundunar sojin da sauran jami'an tsaro na ƙasar Nijar sun shiga shirin kota kwana, suna ƙoƙarin shawo kan lamarin da kuma tabbatar da tsaro da kuma rayuka da dukiyoyin al'umma. A halin yanzu ba a tabbatar da cikakken bayani kan musabbabin harin ko kuma waɗanda suka kai shi ba. Haka kuma babu wani sahihin rahoto game da yawan waɗanda suka jikkata ko kuma suka rasa rayukansu. Ana sa ran hukumomi za su fitar da ƙarin bayani a nan gaba yayin da bincike ke ci gaba. Sai kuma daga ƙasar tarayyar Najeriya, ɓangaren 'yan adawa a majalisar wakilan ƙasar sun yi kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya mai da hankali wajen tunkarar matsalolin tsaro da kuma tattalin arziki da ke addabar ƙasar, ko kuma ya yi murabus daga mukaminsa. Sun bayyana cewa Najeriya na ci gaba da kasancewa a cikin mawuyacin hali na tsaro da kuma rashin tabbas a harkokin shari'a da kuma koma bayan dimokuraɗiyya, musamman yayin da zaɓen ƙasar ke gabatowa na shekarar ta 2027. 'Yan majalisar sun buƙaci shugaban ƙasar da ya rage mayar da hankali kan siyasar sake tsayawa takara, tare da fifita matakan da za su kawo masa sauƙi da kuma matsalolin 'yan ƙasar da suke fuskanta, musamman a fuskar tsaro da kuma tattalin arziki. Jagoran marasa rinjaye a majalisar Fred Agbedi ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai wanda kuma 'yan adawa suka gudana a harabar majalisar dokoki ta ƙasa da ke Abuja a ranar Laraba. A cewar gwamnatin na baiwa harkokin siyasa muhimmanci fiye da magance matsalolin gaggawa da suka shafi rayuwa da kuma wahalar da al'umma ke kasancewa a ciki. Kiran nasu dai ya zo ne a daidai lokacin da matsalolin tsaro ke ƙara ta'azzara a sassa daban-daban na ƙasar tarayyar Najeriya, musamman ma ɓangaren arewacin ƙasar ɗin. Sai kuma yanzu haka ɓangaren Najeriya da Kamaru sun ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro a kan iyakokinsu, yayin da Kamaru da Najeriya suka ɗauki wani sabon mataki na ƙarfafa dangantakarsu da kuma haɗin gwiwa bayan rattaba hannu kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwa da nufin inganta tsaro akan iyakoki da suka haɗa ƙasashen biyu. Manufar wannan yarjejeniyar ita ce ƙara inganta haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da kuma na ƙasa da ƙasa, waɗanda kuma wajen yaƙi da barazanar da ke ƙetare iyakokin, ciki har da ta'addanci, fashi da makami da kuma safarar haramtattun kayayyaki da kuma aikata manyan laifuka na ƙungiyoyi daban-daban. Mahukuntan ƙasashen sun jaddada muhimmancin haɗa kai wajen gudanar da ayyukan tsaro, musayar bayanan sirri da kuma ƙarfafa hanyoyin sa ido domin tabbatar da tsaron al'ummomin da ke zaune a yankunan kan iyaka. Wannan mataki dai na daga cikin ƙudurin bai ɗaya na gwamnatocin Yawunde da kuma Abuja na ƙarfafa zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaban tattalin arziki a yankin da jami'an ƙasashen biyu, yayin da su kuma suka sake tabbatar da aniyarsu na ci gaba da haɗin gwiwa wajen fuskantar ƙalubalen tsaro da ke addabar yankin tafkin Chadi da ma sauran yankunan kan iyaka. Yayin da dai ake kallon wannan yarjejeniya a matsayin wani muhimmin saƙo na haɗin kai da ake aiki tare wajen magance matsalolin tsaro waɗanda kuma suka wuce kan iyakokin ƙasashen biyu. Sai kuma daga ɓangaren arewacin ƙasar Kamaru, yayin da wata mata mai suna Adda Wannan mai shekaru 62 da haihuwa a duniya ta zama abar magana musamman ma a kafafen sada zumunta, yayin da ta gudanar da jarrabawar kammala makarantar firamare a yankin arewa mai nisa, yayin da ta kasance mai shekaru 62 da haihuwa a duniya. Duk da tsufarta, ta zauna tare da ɗalibai ƙanana domin rubuta wannan jarrabawar ta firamare, lamarin da ya ja hankalin jama'a da dama. Wannan mata dai ta nuna ƙwazo da jajircewa wajen neman ilimi duk da shekaru da kuma ƙalubalen rayuwa da ta fuskanta, yayin da alƙalami a hannunta kuma cikakken buri a zuciyarta, ta shiga jarrabawar ne domin cika burinta na samun ilimi, tana mai tabbatar da cewa tana neman sani bayan ta ta'allaka da shekaru. A yayin da mutane da yawa kan yi tunanin cewa lokaci ya wuce musu wajen komawa makaranta, labarin wannan baiwar Allah ya zama abin ƙarfafawa da kuma jan hankali ga al'umma da kuma tabbatar da cewa mutum na iya komawa makaranta a kowane lokaci matuƙar yana da niyya da kuma himmar yin haka. Za mu ci gaba da labarin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, yayin da ya bayyana cewar ya sanya hannu kan yarjejeniyar fahimta da juna da aka tsara domin kawo ƙarshen yaƙi. Da aka tambaye shi game da yarjejeniyar kafin ya shiga motar, shugaban ƙasar ya bayyana cewar ya bayyana wa 'yan jarida cewa an sa hannu a Versailles.
Kamar yadda kuma bayanin Trump ya biyo bayan sanarwar Iran cewa an kammala yarjejeniyar ta fahimtar juna mai tanade-tanade 14 tare da Amurkan, bayan shugabannin ƙasashen biyu sun sanya hannu kan yarjejeniyar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya bayyana a safiyar Alhamis cewa yarjejeniyar Islamabad ta zama cikakkiya a hukumance bayan Tehran da Washington sun sanya hannu, in ji bayanan da kamfanin dillancin labarai na gwamnatin Iran Mehr ya ruwaito. Baghaei ya ce ya sanya hannu kan yarjejeniyar ta hanyar dijital, kuma ya tabbatar da cewar tattaunawar da za a yi a ƙarƙashin shugabannin zai kasance mai ɗaukar hankali game da kawo ƙarshen yanayi da ake ciki a yanzu. Sai kuma Koriya ta Arewa ta janye jakadanta na Birtaniya tare da takaita alakar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu domin nuna ɓacin rai kan yadda Birtaniya ta zarge ta da haɗa baki da Rasha wajen kafa sansani a London tare da horas da ƙananan yara 'yan Ukraine aƙidun Rasha. Sanarwar da ofishin jakadancin Pyongyang ya birnin London ya fitar ta ce abin da Birtaniya ta zarge su da aikatawa ya yi muni matuƙa kuma bata suna ne, kuma yunkurin haddasa wata manaƙisa tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa ne, domin haka babu wani zaɓi face janye jakadanta daga birnin na London. A cikin watan Mayun shekarar 2026, mahukuntan Birtaniya suka ayyana wani sansanin kula da ƙananan yara na Koriya ta Arewa da ke birnin London a matsayin wurin da ake hirar da yara yayin da ake horar da su 'yan asalin ƙasar Ukraine domin sanya musu aƙidun Rasha, kuma fadar Kremlin yake jagorantar su yayin da ake canja musu aƙida. To sai dai har zuwa lokacin wallafa wannan labari babu wani bayani da kuma Birtaniya game da wannan mataki na Koriya ta Arewa. A ranar Laraba wasu Yahudawa 'yan kama wuri zauna sun banka wuta a wasu sassa na masallatai guda biyu a ƙauyukan Jiljilya da kuma Mazratul Nubani da ke arewacin birnin Ramallah a yankin yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Haka kuma sun rubuta wasu kalmomi da harshen Larabci a jikin bangon masallatan. Majiyoyin yankin sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Anadolu cewa wasu daga cikin mazauna matsugunan sun kutsa cikin ƙauyukan da asubahin ranar, inda suka banka wa masallatan ƙauyukan wuta. Wutar dai ta ƙone sashi da mata da ke gudanar da sallah tare da jawo lalacewar ɓangarori daban-daban na masallacin. Majiyoyin sun ce baya-bayan nan dai ƙauyen Jiljiya na fuskantar ƙarin hare-hare daga mazauna matsuguna Yahudawa. A watan da ya gabata ma sun kai hari ƙauyen tare da sace garken tumaki mallakin wasu Falasɗinawa mazauna yankin. Sai kuma daga ƙarshe za ku ji cewar shugabannin ƙasashen masu ƙarfin tattalin arziki na dukiya a G7 sun yi kiran haɗa hannu domin yaƙi da cutar Ebola da ta ɓarke a baya-bayan nan. Yawan waɗanda suka rasu ya kai kusan mutum 200,000. Shugaban hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce batun kariyar lafiya batu ne na komawa wanda kuma yake da matuƙar mahimmanci. Adadin mutanen da suka rasu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a sakamakon cutar sun doshi mutum 200. Hukumar Tarayyar Turai ta ce tana tsara shirin tallafi na Euro miliyan 493 na gudunmawar jin kai domin shawo kan cutar da ta yaɗu a baya-bayan nan a lardin Ituri a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wannan mataki na zuwa ne bayan taron kolin shugabannin ƙasashe masu ci gaban masana'antu na duniya G7 wanda ya gudana a Faransa ya yi kira ga jawabin da aka yi da kuma jadawali na haɗin gwiwa domin tunkarar annobar, tare da yabawa ƙoƙarin da Amurka da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai take yi da sauransu. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kuwa ta tabbatar da mutane 837 sun kamu da sabuwar ƙwayar cutar, yayin da 196 suka rasu, 29 daga cikinsu kuma sun samu lafiya cikin sa'o'i 24. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ghana wato Black Stars ta yi nasara a ƙarshe akan ƙungiyar ƙwallon Panama ta ƙasar Canada bayan an ƙara lokaci. Wannan nasara ta zo ne duk da cewa sun ɓata damar zura ƙwallaye da dama da suka samu a rabin wasa na biyu. Caleb Rinkayi ne ya zura ƙwallon da ta ba su nasarar, yayin da 'yan wasan na Ghana suka koma matsayi na biyu a rukuninsu, suna biye da tawagar ƙwallon Ingila wanda za su kara da su a ranar 23 ga watan Yuni mai zuwa a ci gaba da gasar da ake gudanarwa ta kofin duniya, wanda kuma ƙasashen Amurka, Canada da kuma Mexico suka karɓi bakunci. Masu kallo da sauraron mu, labaranmu kenan na wannan lokacin wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan, da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.